الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yanzu safiyar Laraba ce, 14 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1444, daidai da 5 ga April shekara ta 2023. Wannan shine kasat na takwas, wanda ya gabata na bakwai, kasat na takwas cikin jeriyan giyar karatun kasusuwan karatun littafin 38 fa'ida fil ashr al-awakhir wa lailatul qadar na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah maɗaukaki ya saka masa da alheri. Wannan littafi yana karantar da mu da tunatar da mu da faɗakar da mu game da goman ƙarshe na watan Ramadan, wanda ya ƙunshi dararrakin da yinin da kuma Lailatul Qadar. Wanda falalar goman ƙarshen nan game da wannan dare ne na Lailatul Qadar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a neme su a watakan goman amara, wanda Allah ya ce khairun min alf shahr, ya fi watanni 1000. Sannan kuma inna anzalnahu fi lailatul qadar, Qur'ani an sauka da shi a daren Lailatul Qadar ne. Inna anzalna fi lailatin mubaraka, daren Lailatul Qadr ne mai albarka. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, a watan Ramadan ne ake samun Lailatul Qadr. Da haka wannan zai watakan zaburar da mu mai shiri da kimtsin domin cin wannan gajiya da wannan alfarmar da alheran da ke ciki. Wannan kuma sai ta hanya aiki. Shi ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nema, ba riskan lokacin ba, wannan sai mutum ya yi aiki shi kan shi don ya nuna mana haka. Duk da an gafarta mashi komai zunuban shi wanda ya gabata da wanda ma zai, amma tare da haka Umma na Aisha, kamar da muka karanta, Bukhari ne ko Muslim suka fitar da hadisin cewa shadda mi izarahu wa yaqaza ahlahu wa ahya laylahu. Allah ka samu dace. Malam ya tattara fa'ida 38 daga ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ingantattu da kuma maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito, yana fassara mana, yana watakan sharhi da bayani. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Za mu tashi gaba ta tara, fa'ida ta tara. Malam ya ce yustahabbu lil muslimi al-iktharu fi ayyamil ashri wa layaliha min at-ta'ati wal qurbat allati yurja biha al-maghfira wal itq min an-nar. Allahu akbar. Malam ya ce yustahabbu lil muslim, an so ga musulmi, mustahabi ne, an kwadaitar ga musulmi al-iktharu fi ayyamil ashr, wata kan yawaita ayyuka. Sai kuma malam ya kawo wata kan yawaita me ayyuka, wani ayyuka na gari, ayyuka na alheri, ayyuka na samun falala. Malam ya ce yawaitawa a waɗame a kwanaki 10 nan, a waɗannan yini 10 nan, watakan mutum yawaita ayyukan mai alheri a cikinsu. Walayaliha, ba iya.
Kwanakin ba, ba iya yinin ba, har da dararrakin yami, kamar yadda muka wannan ya ummul laila wan nahar. Waɗannan falala ta goman ƙarshen duka ya jibinci ne da yinin da me da dararrakin, kwanakin da dararrakin, sai dai me dararrakin sun fi wannan saboda akwai Lailatul Qadr a ciki. Kuma ya ce mutum ya yawaita ayyukan alheri a kwanakin da dararrakin mina ta'at, ya yawaita daga ayyuka na ɗa'a, ayyuka na biyayya Allah Maɗaukakin sarki, wajibai kenan, wal qurbat, da kuma na neman kusancin Ubangiji, wata kan ayyuka na nafilfili, dukkan wani nau'in ibada mutum ya mi wajiban su da me da nafilfilin su. Malam ya ce allati yurja biha, wanda sakamakon yin aikin nan na wajibai da na nafilfili ake watakan fata samu da su, ake fatan samu da su almagfiratu, watakan gafara, wal itqu minan nar, da kuma watakan ‘yantuwa daga wuta. Hadisi ya tabbata aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amin amin har sau uku, daga ciki ce wanda Allah ya turmusa hancin wanda me idan Ramadan ya zo bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba. To ka ga me ishara me yin aiki ne, ba riskan lokacin ba, ba addu'a da fata ba. Ina fatan mun fahimta, mu fahimci wannan. Mutanen mu suna da wannan saboda mummunar tarbiyyar da aka yi na munanan al'adu da gargajiya da bid'a da san zuciya. Riskar lokacin ba wannan ba ne, addu'a ba, a'a, aiki, sannan sai mutum ya wannan ya bi da addu'a cewa Allah ya sami sun dace. Ko mun gani? Malam ya ce wa minha, daga cikin ayyuka na alheran da mutum zai watakan yawaita na wajibai da kuma na nafilfili, na ɗa'a da kuma biyayya da neman kusancin Ubangiji, wanda za a ana fatan samun gafara da su da kuma ‘yantuwa daga wuta. Malam ya ce wa minha, daga cikin al-iktharu min at-tahlili, watakan yawaita tahlili, watakan la ilaha illallah, mutum yawaita faɗi at-tahlil. An gane ko? La ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya yawaita. Fa inna shahadata tauhid, domin ita shaidawa ta tauhidi ta ɗayanta Allah, ta hadimu zunub, tana me? Tana ruguza zunubai, tana share zunubai, tana me? Tana kashe zunubai. An gane? Ta hadimu, tana wata ka rushe zunubai, tana kankare zunubai. Kaga ana samun me? Gafar Ubangiji sanadiyar mai faɗin la ilaha illallah. Alhamdulillah. Mala ya ce wa tamhuha mahawan, tana shafe watakan zunubai. Ita la ilaha illallah tana shafe zunubai shafewa. Wala tubqa dhanban, ba ta barin zunubi ya wanzu. Ko an gane? Ba ta mai barin zunubi ya wanzu. Ta yan ɗari ko sai su ce menene, ai ga ai dama mu muna la ilaha, ai ba wai ana wannan ba ne, mu so ɗari muke wannan, to ai mun fi ku. Mu ma ai akwai shi a zikirin sunna, faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la, mu namu ma ya fi cika, ba iya kawai la ilaha illallah kaɗai ba, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, so 100 da safe. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me, babu abin da mutum zai me aikata wanda yana daga cikin abin da Shedanu ba za su sami iko galaba akan mutum ba a wannan yinin. Haka mu ma akwai shi a sunna, kuma muna ba abin da za ku faɗa mana. Amma abin da ake magana na kafircin, ba la ilaha illallah din ba ita ake suka ba, aikin kafircin ake suka akai. Ka aikin kafirci, an ce ka bar aikin kafirci, wai kana cami, wai kana la ilaha illallah ne. To ka yi alwala miliyan, in kai tusa to shikenan sai ka ce akwai sauran wannan ga ai kana da safaya. Ka bar kafiri, wannan kafircin da kake me ana ka bar kafircin. Da haka me kana aikin kafirci, la ilaha illallah da kake faɗi menene ana ƙoƙarin ka shigo ne. Da haka me ka bar aikin kafirci, ka zama me qul la ilaha illallah summa istaqim. Wa qala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. To kuma suka ci gaba da aikin musulunci. Ko mun gane ko? Malam ya ce wala yasbiqaha amalun, babu wani aiki wanda yake rigayar wa yake rigayarta ita watakan la ilaha illallah. Wa hiya ta'dil wa huwa ta'dil itqir raqib, kuma ita tana watakan fansar watakan ‘yantawa watakan bawa, arriqab wuya, to bawa. To ita la ilaha illallah tana me tadillu ta'dilu, tana watakan fansan itqir riqab, watakan ‘yanta wuya, watakan ‘yanta mutum, ‘yanta bawa. Alladhi yujabu al-itqu minan nar, wanda kuma ya wajaba ya samu ‘yantuwa daga me, daga wuta. Wa man qalaha, wanda ya faɗe ta khalisan da ikhlasi, yana nafatar Allah tsantsa da ita, da ikhlasi ya tsarkake ta, min qalbihi, daga zuciyar shi, haramahu Allahu ala nar, Allah zai haramta wa wuta wata kame, Allah zai haramta wa wuta shi, ko zai haramta wa wuta shi me, zai haramta masa shiga aljanna. An gane hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina in ban manta ba Bukhari ya fitar da shi. Man qala la ilaha illallah mukhlisa dakhala janna. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yana mai da gaske, yana mai tsarkake ita la ilaha illallah din, zai shiga aljanna. Magana fa ne maka yanzu ko? Malai ajalan ba ya ce lata'ifal ma'arif, mutum ya duba wannan littafi safha shafi na 214. Malai ce bikhtisar, tare da watakan takaitawar. An gane? Yes, wannan menene amma bayanan a taƙaice. Gaba ta biyu goma, fa'ida ta goma kenan. Malam ya ce aljaza'u min jinsil amali, faman a'taqa raqabatan a'taqa Allahu raqabatahu minan nar. Malam ya ce aljaza'u min jinsil amal, sakamako yana ga jinsin aiki ne. Da haka yanayin aikin, idan aiki ne na ƙwarai to sakamakon zai zama mai kyau. Haka idan aiki ne mummuna to sakamakon ma zai zama mai na sharri. Da haka mai aljaza'u min jinsil amal, kamar yadda Allah ce wa hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Akwai sakamakon da ya dace ga wadakan kyautatawa ne in ba kyautatawan ba, ko an gane? To da haka dukkanin mai nau'in aiki to irin me, to irin watakan sakamakon kenan. Malam ya ce faman a'taqa raqabatan, duk wanda ya yanta bawa, musulmi ne namiji ko musulma mace. Duk yanta bawa da ake magana ana nufin fan musulmi banda kafirai. Ko mun gane?
To malam ce duk wanda ya yanta wuya, ana nufin bawa, domin bawa bai da cikakken yanci. A ataqallahu raqabatahu minan nar, Allah maɗaukaki zai yantar da wuyan shi, shi ma zai yanta shi daga wuta. Watakan daga cikin nau'in ayyukan alheri da mutum zai mi shine akwai yanta bawa, akwai yanta bayi, mazansu ko matansu, haka ya siya ya yanta. Wannan na daga cikin aikin alheri. Malam ya ce ayyuma, ya kawo hadisi ya ce ayyuma rajulin a'taqa imra'an musliman istaiqadha Allahu bi kulli udwin minhu udwan minhu minan nar. Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, malam sai ya kawo gaba cewa me Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuma rajulun, a duk lokacin da mutum a ataka imra'an, yawa takan ya ‘yantar da wani rai, ya ‘yantar da wani mutum musliman, musulmi, mar'urai mutum. To a duk lokacin da wani mutum ya ‘yantar da me musulmi, ya ‘yantar da mutum musulmi, kaga me ba kafiri ba, to musulma ma za ta shiga, an gane? Istanqadhallahu, to Allah madaukakin sarki zai tsamar, an gane, bi kulli udwin minhu, ga dukkanin wata gaba ta jikin shi, Allah zai tsamar duk wata gaba daga gare shi, udwan minhu, ga dukkan wata watakan gaba daga shi, minan nari. Abin nufi Allah madaukakin sarki zai ‘yantar, zai tsamata, zai kuɓutar da dukkan wata gaba tashi, zai kuɓutar da ita mai daga wuta, zai tsamatar da ita. An gane? Yadda ya ‘yanta, to shi ma Allah zai ‘yanta dukkan wata gaba, wata kan babu wata gaba tashi za ta shiga wuta. Allah zai ‘yantar da shi, zai tsamatar da shi daga wuta. An gane? Malam aje lamba ta biyu ce rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisin lamba ta 2517, wa Muslim, Muslim ta 1509. Malam ya ce walidha kana ba'du salafi, to domin haka ne, dalilin haka ne ya zama sashi na magabata yu'tiqu fi akhir shahri Ramadan, suke watakan ‘yanta bayi a ƙarshen watan Ramadan, jariyatun a hasana'in, jariyatan hasanatan muzayyanatan, sai zama maf'ulin bihi kenan ko? Watakan suka kasance suna ‘yantar da, watakan suke kasance suna ‘yantarwa a watakan me a ƙarshen watan Ramadan. An gane ko? Jariyatan suna ‘yantar da me watakan baiwa. An gane ko? Hasana'an, baiwar da ta zamto watakan mai kyau, muzayyanatan mai ban ƙayo, watakan suna ‘yan watakan menene, ba ma kawai ga magari ba, baiwa wadda take mai kyakkyawa, watakan mai ado, mai ban ƙayo. An gane? Wanda kowa ya ganta kin wanda ya rasa. Yarju bi itqiha, yana fata samu sakamakon ‘yantawar da ya mata, al-itqu minan nar, yana fatan samun mai ‘yantuwa daga wuta. Kun ga sai da aka yi aiki na aka, ba wai kawai riskan lokacin ba, ba addu'a da buri da fata ba ne, Sai ka yi aiki, sai ka bi da addu'a. Malam ya ce da haka suka kasance suna da aka sai ya haka yana mai fatan samun sakamakon ‘yanta wadda ya mata mai ya samu ‘yantuwa daga wuta. Malam ya ce ya ajiye lamba, ya ce yanzu mutum ya duba Lata'ifal Ma'arif, ya duba wannan littafi, safha na shafi na 213. To malam sai ya ci gaba da bayani, sai ya ce a wal iktharu min dhikrillahi, da kuma watakan yawaita ambatan Allah bit tahlili, ta watakan yin tahlili la ilaha illallah, wa tahqiqu tauhid, da kuma tabbatar da tauhidi. An gane, yu'jara alaihi muslim bi ajri itqir riqab, za a ba wa mutum musulmi lada akan haka sakamakon watakan ‘yan wuya da watakan ‘yanta bawa ko baiwa, watakan sakamakon ‘yanta bayi. Wa itqir riqabi yujibul itqi minan niran, ‘yanta watakan bawa ko baiwa, ‘yanta bayi yana wajabta ‘yantuwa daga wuta ta kowace nau'in wuta. Fafil hadith, malam ya ce ya zo a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne tabbatacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala, duk wanda ya ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, lahul mulku, mulki kadai nasa ne, walhamdu, yabo kadai tasa ce, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Duk wanda ya faɗa haka, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kamar yadda na gabatar ɗazu, shine malam ya mana. To duk wanda ya faɗa haka, da aka tauhidi shine ka ce Allahu ala kulli shay'in qadir, inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Ba ka ce inna Allah qadirun ala ma yasha'u ba, ba tauhidi ba ne, tauhidi ne na yan bid'a, cewa Allah mai iko ne akan abin da ya so. Yana abin da ya faru Allah bai san wannan abin ya faru, kamar kafirci, sai abin ya faru, to ya nuna Allah bai da iko akai? A'a, Allah yana da iko, haka ya so, shi ya kaddara abin ya faru, amma Allah bai yadda ba, bai san ai kafirci. Ko mun gane ko? To malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya faɗi wannan fi yawmin mi'ata marra, ya faɗi wannan ayini, ya faɗa so 100, kanat lahu adla ashri riqab, to zai zama watakan kamar wanda ya ba da fansa watakan me bayi guda 10 ne, kamar wanda ya yanta bayi 10 ne. An gane, wanda ya faɗa ka tamkar wanda me ya nemo fansa ko ya wannan ya watakan me ya ba da ya me ya yanta bayi 10 ne. Wa kutibat lahu mi'atu hasanatin, kuma za a wata ka rubuta masa lada 100. Wa muhiyyat anhu mi'atu sayyi'a, kuma za a share masa kurakurai, laifuka, zunubai guda 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shayatin, kuma wannan zai zame mishi tsari da kariya daga shedanu, yawmahu, a wannan yinin nasa, yawmahu zalika, a wannan yinin nasa da ke ciki, hatta yumsi, har me, har sai ya kai yammaci. Walam ya'ti ahadun, kuma wani ba zai zo da wani aiki ba, Bi afdali mimma ja'a bihi, wanda ya fi falala da irin aikin da shi wannan yayi, illa ahadun, sai mutumin da amila akthara min zalika, ya aikata me sama da wannan. Watakan duk wanda wannan, to babu wanda zai zo da wani aiki da ya fi nashi falala, sai dai in mutum ya yi wanda ya fi wannan. An gane? To ta hanyar abin da tabbata ko kuma ya ƙara da wani abu. An gane? Wanda ya zamto ƙari ɗori akan wannan. Ko mun gane? Gaba ta 11, fa'ida ta 11 kenan. Malam ya ce man kana qariban min al-harami wa yatayassar lahu at-tawaf fal yatuf bil ka'aba fa hadha ya'dilu itqir raqaba. Malam ya ce faman kana qariban, man kana qariban, duk wanda ya kasance kusa da min al-haram, daga harami, Allah ya mashi arzikin zuwa Makka, ya yi wannan, duk wanda ya zama kusa da harami, wa tayassara lahu tawaf, kuma Allah ya sauƙaƙe mishi ya bashi ikon yin tawafi, falyatuf bil ka'aba. Malam ya ce yayi ƙoƙari ya yayi tawafi ga Ka'aba. Fa hadha, yin tawafi ga Ka'aba wannan ya adilu itqir raqaba, to wannan yana da daidai da watakan mai ‘yanta watakan bawa. An gane? Kamar yadda ya zo a hadisi, malam gashi ya kawo, man tafa bi hadha albayt usbu'an fa ahsahu kana ka itqi raqaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tafa bi hadha albayt, dukkan wanda ya kewaya yayi dawafi ga wannan ɗaki, wata kan Ka'aba kenan, usbu'an usbu'an, wata kan sau bakwai ya kewaya ya yi ɗawafi kewayo sau nawa? Sau bakwai. Misali kafa daga rukunin yamani lokacin da ka za dawo kan shi, to ɗaya kenan, haka har sau bakwai. To duk wanda ya kewaya ya ɗawafi sau bakwai, kewaya bakwai, fa ahsahu, kuma ya tsare ya kiyaye shi ɗawafi ɗin, yayi shi yadda ya dace. Kana da haka ibada ana yin ta yadda Allah ya shar'anta, manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Ko mun gane? To shine zaka samu wani lada ne ko falala. Ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to hakan me kana ka itqi raqaba, to sakamakon wannan dawafin wannan ya zai zame mishi me kamar watakan ya ‘yanta watakan bawa. Malam ya ajiye lamba, ya ce lamba ta 1, rawawu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito na hadisi lamba 959. Malam ya ce wa huwa fi sahihil jami', hadisin yana cikin sahihul jami' saghir, sahihul jami' a Sheikh na Muhammad Nasiruddin. An gane? Lamba ta 3380. Malam ya ce gabar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hasawo, yana wannan a ilimin hadisi garibu kalimat, yana fassara wasu kalmomi. A aklamahu wara'a ma fihi min ash-shuruti wal adab. Malam ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da a hasahu, ya kiyaye shi a shi dawafin, watakan akmalahu, ya cika shi dawafin. An gane? Wara'a ma fihi, kuma ya cika abin da yake cikin dawafin, mina shuruɗi, na sharuɗa, wal adhan wal adab, da kuma ladduba. Ko mun gane? To wanda ya cika adadin da kuma ya kiyaye wannan ɗin. Ko mun gane? Ko ya kiyaye sharuɗa da ladduban shi ɗawafin, to shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kaga an sanya watakan. To yan bida duk sai su ƙimi, sai su ƙi kawo waɗannan sharuɗan, kawai sai su tafi wani abubuwa su ta hayaniya da surutu a kai. An gane?
Kawai ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi la ilaha illallah me zai shiga aljanna, wuta ta haramta kan shi. Sai su ta bambami wannan duk, ina sharuɗan, ina wannan ɗin duka, ina sauran hadisai, ruwayo duka, sai su je su ta surutu da hayaniya suna batar da mutane. Idan an yi magana wani aikin kafirci ne, ai ana faɗin la ilaha illallah so 100 so kaza, fi ta bambami da surutu da hayaniya, yan ruɗani kawai. Sharrun nasu fin nasi, karnuka. Gaba ta 12, fa'ida ta 12, malam ya ce alal muslimi an yukthira min ad-du'a bil itqi min an-nar la'alla Allah yu'tiqa raqabatahu. Malam ya ce alal muslim, ga musulmi ya wajaba, shi yasa ya ce ala an yukthira min ad-du'a, ya yawaita addu'a bil itqi minan nar, ya yawaita daga addu'o'insa. An gane, daga cikin addu'o'insa to ya yawaita me, ya yawaita addu'ar me bil itqi minan nar, ‘yantuwa daga wuta. An gane, kakka shagala da duniya, kame kai ƙoƙarin menene Allah yana ‘yantawa a duk daren Ramadan. To ka daga cikin addu'o'inka ka yawaita me, Allahumma atiq riqabana minan nar, Allah ka ‘yantar da wuyanmu, ka ‘yanta mu daga wuta. To daga cikin addu'o'in mutum me, addu'ar mutum ya yawaita mai addu'ar Allah ya ‘yanta shi daga wuta. La'alla Allah, fata Allah Maɗaukakin sarki mai yiwa Allah menene da fat Allah ya watakan yu'tiqa raqabatahu, Allah ya mai da fatan me Allah ya mai ya ‘yantar da wuyansa, ya ‘yanta shi. To mutum ya me, ya yawaita me daga cikin addu'o'in shi, ya yawaita watakan roƙon watakan ‘yantuwa daga wuta da fatan Allah Maɗaukaki ya ‘yanta shi. Fafil hadith, ya zo a hadisi, hadisi ne kuma tabbatacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi utaqa'a fi kulli yawmin wa laylatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li kulli abdin minhum da'watun mustajaba. Hadisin da na dinga muku ishara wanda yake da alaka kawai da addu'a. Hadisin Tirmidhi ma wannan cewa inna lillahi, Allah Maɗaukakin sarki yana mai utaqa fi kulli yawmin. Allah ya sa wa kanshi ko ya wajabta wa kanshi a dukkan yini da kuma me da dare na Ramadan. Malam ya ce ya'ani fi Ramadan, a dukkan me ya ce yana nufin a dukkan yini da dare. Malam sai ya wannan ya buɗe bracket sai ya ce me abin nufi a Ramadan, yinin Ramadan da me da kuma dare na Ramadan. Da haka sai an fassara maka hadisan nan, ba kawai me ka dinga musu fassara zahiri ba na larabci da wannan. Wani kaga zai yi wannan ai kawai kowane yini da dare, kamar yadda wani ya ce ya sita shawar za ka yi a kowane wata. Allah kyauta. To menene a dukkanin watakan dare, yini da dararrakin Ramadan da dare a Ramadan, Allah Maɗaukakin sarki yana ‘yantawa. An gane, likulli abdin minhum, kuma kowane bawa daga cikin su bayi yana da mai da'awatun mustajaba, yana da wata addu'a karɓaɓɓiya. Allah ya masa alƙawarin in dai wata addu'a mai karɓaɓɓiya ce, Allah zai karɓi, zai amsa addu'an nan. Haka kaga Ramadan lokaci ne mai wanda yake mai falala, mai daraja, lokaci ne masu daraja wajen mai karɓa addu'a. Malam ya ajiye lamba ta biyu, rawawul Imamu Ahmad. Imam Ahmad ya rawaito na hadisi lamba ta 7450. Wa sahahul Albani fi Sahih Jami', Sheikhul Albani ya inganta hadisin a Sahihul Jami' lamba ta 2169.
A nan za mu tsaya sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu ha makon, sai mu watakan ɗora a kai. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.